أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى محمد بن عبد الله المجتبى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan shafi namu mai albarka don ci gaba da darasi da muke gabatarwa na littafin Mazaƙatun Ruhiyya na Sheikh Muhammad Hussein Yaqub hafizahullah, wanda littafi ne da ke magana akan gyaran zuciya, tsarkake zuciya, kyautata alaƙa da Allah Tabaraka wa ta'ala. A yau cikin taimakon Allah maɗaukin sarki, abinda za mu fara tattaunawa a kai shine alamomin lafiya da rashin lafiyan zuciyar ɗan adam. Ita zuciya ta ɗan adam tana iya yin ciwo, tana iya yin cuta, sannan kuma tana iya warkewa, tana iya zama lafiya, tana iya zama kuma cikin matsala, cikin kuma damuwa. So kullum wanda Allah ya bashi rabo ya datar da shi, shine yake ƙoƙarin ya ga ya tabbatar zuciyarsa lafiyar ta ƙalau, ba ta da ciwo. Kamar yadda a nan duniya idan aka ce wane yana ciwon zuciya, to ya zama abin tausayi, shi kuma a karan kansa yana jin tsoron don kafarsa ɗaya tana lahira ko tana duniya. Ciwon zuciya ko ta nan duniya ne ba ta da kyau, ballantana ciwon zuciya na addini. Rashin lafiyan zuciya na addini da rashin lafiyan zuciya na gangan jiki ba wanda yake son shi. Haka kuma lafiyar zuciya ta rayuwa yau da gobe, kowa yana son zuciyarsa zama lafiyar ta kalau. Haka kuma mutum yana so a addininsa ya zama zuciyarsa lafiyar ta kalau. To Allah ya jarrabi ɗan adam, akwai abubuwan da ake gane cewa zuciyarsa ɗin lafiyar ta kalau ko kuma tana da matsala. Yanzu zan fara bayani ne kamar yadda malam ya kawo a cikin littafinsa Alamatu Sihatul Qalb, alamomi na zuciya tana da lafiya ko ba ta da lafiya, alamar lafiyar zuciyar ɗan adam. Allah sa zukatanmu su zamanto lafiyayyu. Yace alqalbu sahihu yu'assiru an-nafi ash-shafi ala ad-dar al-mu'zi. Kullum lafiyayyar zuciyar ɗan adam tana fifita abu mai amfani mai warkarwa sama da abin da yake mai cutarwa. Ma'ana musulmin ƙwarai yana fifita abin da zai amfane shi a duniya da lahira, yana gudun abin da duk zai cuce shi a duniya da lahira. Ka zama mai hankali, ka zama mai tunani, ka zama mai sani ya kamata, ka rinka duba me zai amfana da kai, me zai cutar da kai a duniyar ka da lahirarka. To duk wanda yake kula da gudun abin da duk zai cuce shi a zuciyarsa, to wannan zuciyar tana da lafiya. Abu na biyu, an yartahila an duniya hatta yanzila bil akhirah. Mutum ya guji duniya gaba ɗaya har sai ya ji shi kamar gashi a lahira. Idan an ce mutum ya guji duniya, ba ana nufin kai ya ci abinci ba ko kada ya sha abinci sha. In an ce mutum ya guji duniya, ba ana nufin kada ya saka sutura, kada ya tafiya, kada ya gina gida, kada ya aure, kada ya kaza, kada ya ji daɗi, ba haka ake nufi ba. Gudun duniya shine ƙoƙarin aikata halal da kuma gudun haram. Shi yasa kullum aka ce ka guji duniya, ana nufin ka yi ƙoƙari duk abin da zaka ci na duniya nan ka ci halal, kuma duk abin da zaka yi na wannan duniya ka tabbatar ka yi halal. Ka guji dukkan haram, ka rungumi dukkan halal, shine gudun duniya. An yartahila an duniya, mutum ya guji duniya Ya ji gashi ya tsunduma a lahira, har sai ya ji kamar shi yana rayuwa ne a lahira, sai ya ji kamar shi min abna'iha, cikin 'ya'yan lahira ne. Ya zo wannan duniya ne a matsayin baƙo, ya ɗauki ɗan guzurin da zai ɗauka alabashi, sannan ya koma zuwa gidansa na lahira. Abu na uku, kullum mutum ya ƙoƙari, la yazal yadribu ala sahibihi hatta yuniba ila Allah. Mutum kullum yana ƙoƙarin wato ɗora ɗan uwansa ya koma zuwa ga Allah. Kyakkyawan zuciya ita ce take son ta jawo ɗan uwanta zuwa ga aikin alkhairi, kuma ka nisantar da shi zuwa ga aikin sharri. Wanda duk baya ƙoƙarin ya jawo wani aikin ya aikin alkhairi, ya sa masa son alkhairi, ya rataye da alkhairi, to wannan zuciyarsa ba ta da kyau, akwai datti kuma akwai muni a cikin zuciyarsa. Mai lafiyayyen zuciya shine wadda ambaton Allah shine abincin zuciyar. Fa zikrullahi qutuhu wa ghidha'uhu wa muhabbatullahi wa shauqu ilayhi hayatuhu wa na'imuhu wa ladzatuhu wa sururuhu. Mai yawan ambaton Allah zai mai da ambaton Allah kamar shine abincin zuciyarsa. San Allah da shauƙin gamuwa da Allah shine rayuwar zuciyarsa da ni'imar zuciyarsa da ɗanɗanon zuciyarsa da farin cikin zuciyarsa. Abin da ake nufi, duk mai zuciya mai kyau, lafiyayyar zuciya, to za ga yana mai da hankali akan zikiri da ambaton Allah. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya kun ɗauka imani, ku ambaci Allah ambato mai tarin yawa. Allah yana so a rinka ambatan shi. Ɗan uwa musulmi, ka kula da wani zikiri ake da safe. Kullum Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin zikirin safe. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalat arshika mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, har zuwa ƙarshe. Ka rinka yin zikiri na safe. Mai Annabi ya ce in mutum ya wayi gari ya rinka yi. In yamma ta yi, Allahumma inni amsaitu ushiduka wa ushidu hamalat arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabin fil qabri wa adhabin fil qabr wa adhabin fil akhirah, ko na makamancin wannan. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin azkar da Annabi yake adance da su, azkarus sabahi wal masa. Mai imani mai lafiyayyar zuciya yana kula da zikirin da ake da safe da zikirin da ake yi da yamma. Idan kun lura, rayuwar ɗan adam gaba ɗaya cike take da addu'a da zikiri. Kaga in zaka shiga masallaci sai ka yi zikiri, idan zaka fita masallaci sai ka yi zikiri, in ka shiga masallacin zikiri za ka yi, in za ka shiga gida ka yi zikiri, in za ka fito a gida ka yi zikiri, in za ka shiga kasuwa akwai zikirin da ake, in ka fito ma akwai zikiri, in za ka hau abun hawa akwai zikirin da ake, in ka shigo gari akwai zikiri, in za ka yi tafiya ka bar gari akwai zikiri, in za ka hau jirgin sama akwai zikiri, in keke ma za ka hau akwai zikiri, in za ka kwanta bacci akwai zikiri, in ka tashi a bacci akwai zikiri, in ka miƙe da daddare ka tashi za ka kama ruwa akwai zikiri, in kai kaza kai kaza kai kaza dukka gabaki ɗaya akwai zikiri. Ashe mutum musulmi bai kamata ba ya sakaci dangane da abin da zai amfane shi, bai kamata ba ya sakaci dangane da abin da zai cutar da shi. Mai zikiri, mai kiran Allah, mai ambatan Allah shine yake da tsarkakakken zuciya, yake da lafiyayyar zuciya, yake da nutsuwa da kwanciyar hankali. Don Ubangiji yana ce ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Kada mutum musulmi ya yadda ya rinka rayuwa baya zikiri. Karatun Alkur'ani zikiri ne, salatin Annabi zikiri ne, yawan hailala zikiri ne, la haula wala quwwata illa billah zikiri ne. Ka raya zuciyarka da zikiri, ka mayar da zikiri ambaton Allah kamar shine abincin zuciyarka. Wannan shine alamar Lafiyar zuciyar ɗan adam. Yanzu idan mutum ya idar da sallah, akwai zikiri ya karanta ayatul kursi. Manzo Allah yana faɗa cewa duk wanda ya lazimci kullum ya gama sallar farilla ya lazimci karanta ayatul kursiyu, to ba abin da zai hana shi ya shiga aljanna sai mutuwa. Wani hadisi ne ingantacce. Haka zikiri na subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar da la ilaha illallah wa la sharika lahu 33 33 abu ne da annabi ya kwadaitar a rinka yi in za a kwanta bacci. Mutum ya yi wannan tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33 ko 34 ko 33, ya cika la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Malamai suka ce duk wanda ya lazimci wannan to zai ga alheri a rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa duk wanda ya tashi cikin bacci da daddare ya farka akan shimfiɗarsa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Yayi wannan addu'ar, manzon Allah sallallahu ya ce sai ma ya tashi ya alwala ya sallah, duk abin da ya roƙa a daren nan Allah zai karɓa. Ga sunan abubuwa na falala, ga subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ana so mutum ya rinka yin sau 100. Ga la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi ma wannan ana yi sau 100. Manzo Allah ce duk wanda ya wannan kaman ya yanta baiwa ne. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Ayyuka na raya zuciya, ayyuka na falala. To amma mutane mun shagalta, mun rafkana, ba ma yi, sai kaɗan daga cikin mu suke yi. Amma muna yawan jin kiɗa, muna yawan jin waƙa, ana kallace-kallace a wayoyi, ana sauraron fitintinu a wayoyi, ana jin waƙe-waƙe mazanmu da matanmu. Amma zikiri da Allah ya ce a ambace shi, a kiraye shi, ya gagare mu, ba ma iya yi. Wallahi wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. So zuciyar ɗan adam tana zamantowa lafiyayyar zuciya ne idan mutum ya raya ta da zikirin, ya mayar da wannan zikirin shine abincinta, ya mayar da wannan zikiri shine abincin wannan zuciya ɗin. To wannan ya samu albarka kuma zai samu shauƙi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ya samu wannan to zai samu itmi'inan, kuma ya zulu anhu littirab wal qalaq, dukkan wani damuwa da raurawa da damuwa zai rabu da shi. Sannan kuma zai zama babu wani talauci na zuci da zai cika masa zuciya. Abu na uku, alamar zuciya lafiyayya, mala ya ce Allah ya fitura an zikirin rabbihi wala yas'ama min khidmati. Mutum baya jin ya gaji da ambaton Allah. Mai zuciya mai kyau, zuciyar da Allah yake santa, to ba ta gajiya da zikiri, ba ta gajiya da salatin annabi, ba ta gajiya da karatun alkur'ani, ba ta gajiya da dukkan hidima ta addini. Sannan ba ta iya ɗauke kewa da wani ba da Allah ba tabaraka wa ta'ala. Kullum Ubangiji yana tunatar da ita, tana ɗaukan wannan tunatarwa, kuma ita ma zuciyar kullum tana tuna Allah, ba ta mantawa da shi. Abu na biyar, idan wani abu ya wuce wa mutum mai zuciya mai kyau, idza fatahu wirduhu wajada li fawatihi alaman a'zama min wato a ta'allumi alhasi alharisi albakhil bi fawati malihi wa faqtihi. Idan wuridi da ka saba kana yi, duk wani musulmi yana da wuridinsa da yake yi na sunna wanda annabi ya karantar. To idan mutum wannan wuridin ya kubuce masa, to zai ji raɗaɗi sama da raɗaɗin da mai kwaɗayin kuɗi, mai neman tara kuɗi yake yi yayin da ainihin wato kuɗi suka kubuce masa ko wani arziki ya kubuce masa. Idan na ce wuridi, shine ana nufin wato wuridi, in an ce wuridin wani, wato wani abin da mutum ya saba yana yi. Yawa, ba wuridi na bid'a ba, ba wuridi na Na yin wasu addu'o'i da ba su da tushe ko ba su da asali a addini ba. In an ce wuridin wani, ana nufin kamar sallarsa ta dare da ya saba yana yi, wuridinsa ne. In an ce wuridin wani, ana nufin wani salatinsa na annabi da ya saba kullum sai ya yi. Akwai bayin Allah, Allah ka samu cikin irinsu, wanda suna da wuridinsu kullum sai ya yi wa manzon Allah salati adadi kaza. Wannan baya barin wannan wuridi ya kubuce masa, wani abu ne mai kyau. Akwai mai wuridin la ilaha illallahu har zuwa ƙarshe, kullum yana da wani adadi da ya saba yana yi. Akwai mai wuridin karatun ƙur'ani, kullum sai ya karanta alƙur'ani izu 5 ko izu 10, wani 20 yake, duk kwana 3 sai ya sauka. Wannan shine abin da ake nufi da wuridi. Mai zuciya mai kyau shine wanda idan wuridinsa ya kubuce masa, wani abu na ibada da ya saba yana yi ya kubuce masa, to yana yin baƙin ciki, yana yin damuwa, ya shiga wayo Allah ya shiga uku da damuwa saboda bai samu yayi wannan wuridi nasa da ya saba yana yi ba. Abu na gaba, an yashtaka qalbuhu ila al-khidmati kama yashtaqu al-ja'i'u ila at-ta'ami wash-sharab. Zuciyarsa kullum tana shauƙin yi wa Allah hidima kamar yadda manyunwaci yake shauƙin cin abinci da shan abin sha. Ka ji kana so ka yi wa Allah hidima, ka yi wa Allah aiki. Duk abin da aka ce na aikin addini ne, za ka ga kana gaba-gaba, kana so a gaya ma aikin Allah ka yi. Idan ba ka da kuɗi, kana yin hidindimu da za su ƙara ma kusanci da Allah, hidima wa Allah. Yanzu akwai mutanen da za ka ga ba shi da kuɗin da zai gina masallaci, amma kuma bai da kasalar share masallaci. Yana iya zuwa ya share masallaci, ya zuba ruwa a butoci a masallaci, ya gyara takalmin mutane a masallaci. Kamar yanzu 'yan agaji masu aiki, wannan hidima ne wa addini. Ɗan agaji ko ɗan hisba da zai rinka sa uniform ana cikin zafi, amma ya saka uniform mai zafi ya haƙura yana yi wa al'umma hidima. Ana cikin masallaci an kunna fanka da AC ana jin karatu, shi kuma ɗan agaji ne yana waje yana tsaye, yana kula da rayukan masu karatun, yana kula da dukiyar masu karatun, yana kula da takalmar masu karatun, masu zuwa karatun, ɗan agaji. Kaga wannan hidima ne ga addini, kuma shi ma Allah zai ba shi irin ladan da ya ba wa wanda suka shiga masallacin nan suka zauna suka yi karatu. Ko an je wa'azi, ana can filin wa'azi ana ta jin wa'azi, ana Allahu Akbar, shi kuma an ajiye shi a daji yana ba da hannu yana cewa a bi ta nan, ko an ajiye shi a unguwa yana ba wa motocin da za su zo karatu hannu. Ya yi wa addinin Allah hidima, Allah zai ba shi lada. Wani bayi da kuɗi na yi wa Allah hidima. Ba na mantawa akwai wani bawan Allah, wani dattijo, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama, mutumin arziki. Shi ɗabi'arsa kullum idan ya gama sallar asubahi a gidansa, kullum in ya yi asubahi ya yi zikirinsa na safe, to yakan saurari ko BBC ko Voice of America a bisa dai ra'ayinsa. Daga nan zai yi karatun Alƙur'ani, sai ya fito da safen nan in ya karya sai ta masallacin Juma'a. Kun san me yake kai shi masallacin Juma'a? Yana zuwa ne da wuri, duk butoci na alwala na wannan masallacin da yake zuwa zai tattare su gaba ɗaya, in sun kai 100 zai biya buɗe famfo, in ba ruwa ya ɗiba a rijiya, ya bi sai ya cika butocin nan gabaki ɗaya. Yana zaune da asuwakinsa yana ta zikiri yana ambaton Allah. Mutane idan sun zo su ta ɗaukar ruwa, kowa ya zo sai ya ga ruwa a ciki a buta, alhamdulillah, sai ya ji daɗi, sai ce Allah saka da alkhairi. Yana zaune a can gefe ba a san wa yake ba. Da kayi alwala ka dawo ka jefar da buta, shi kuma aikin sai ya ɗauko butar sai ya zo ya cika ta da ruwa. Haka zai ta yi sai liman ya hau mumbari ya je ya zauna a wurin sai saurari huɗuba. Na san wannan dattijon da yake wannan abun. Kwatsam wata rana sai muka gaba a wannan a masallacin da yake yi, muka tambaya aka ce ai a ranar a irin daidai lokacin da yake fita ya wannan aikin, a daidai lokacin Allah ya ɗauki ransa ranar Juma'a. Ya shirya ya yi zikirinsa, zai yi ƙoƙarin ya kama hanya ya fita kenan, Allah ya ɗora mai ciwo ya kashe shi a lokacin a take. Kaga ya mutu ranar Juma'a, kuma ya mutu yana ƙoƙarin ya aikata wani aiki na alkhairi. To akwai hidima wa addinin Allah, ba wai sai mai kuɗi ne zai wa addinin Allah hidima ba.
Yanzu za ga wani karantarwa yake kyauta yake koyarwa, hidima ne wa addinin Allah. Wani za ka ga yana zuwa yana taimakon ainihin wato wasu al'umma ko wasu gajiyayyu a wani wuri, hidima ne ga addini. To wanda kuma Allah ya ba su kuɗi, to su ya kamata su yi da aljihunsu, su yi da lokacinsu, su yi da tunaninsu, su taimaki addinin Allah. Jama'a, mu daina barin masallatanmu suna rayuwa akan bara. Kullum masallatanmu suna rayuwa akan bara. Amma duk ɗan coci Kirista a ƙasar nan da zai je church ɗinsa, wallahi majoritinsu mafi rinjaye suna da wani alkawarin da suke tafiya da shi su je su jefa a akwatinsu a gaban fasto, wanda galiban kuɗaɗen man fastocin suke cinye kuɗin. Amma masallacinka da kake zuwa sallah, ka tarar da kafet, ka tarar da turaren wuta, ka tarar da sauti, idan da zafi a kunna maka fanka, wasu masallatan har da AC. Kullum ka wanke rigarka, ka wanke shaddarka, ka kama hanya ka tafi, ko kwabo baka bayar ba. Yanzu kai baka jin kunyar Allah? Kai yanzu kana ga ya dace? Yanzu wani fitin da yake zuwa masallacin unguwarsu ko garinsu yana sallah, ko kwabo bai taɓa sawa a akwatin ba. Babansa har ya mutu a nan yake sallah. Ma'ana ina nufin mutum ya tashi ya tarar da kansa da iyayensa suna amfanuwa da wani masallaci da ake sallah na juma'a ko kamsalat, amma bai taɓa sa kwabansa a ciki ba. Amma kana kashe kuɗinka a banza, kana yin abubuwan da ba su da amfani, amma ba ka iya wa Allah hidima. Yanzu masallatanmu suna rayuwa a cikin talauci, masallatanmu suna rayuwa a cikin buƙata. Sai ka ga yau kowane masallaci ana tabi, ana zaga, ana fi sabilillah, fi sabilillah, wanda a masallacin akwai mutum ɗaya da zai iya ɗaukan nauyin wato hidimar wannan masallaci na shekara 10. Wallahi a cikinmu akwai mutum ɗaya da in ya ga dama zai iya ɗaukan nauyin hidimar masallacin juma'ar da yake sallah shekara 10. Nawa me ake biya? Nawa ake biyan albashi? Albashin ma'aikatan masallacin nawa ne? Masu shara nawa ne? Mai gadi guda nawa ne? Wane ne nawa ne? Fanka nawa za ta lalace a shekara? Sau nawa ake yin fenti a masallaci? Duka nawa ne gaba ɗaya in ka haɗa da abin da kake samu, bawan Allah? Amma matsalar zukatanmu sun lalace, ba ma iya wa addinin Allah hidima, ba ma iya wa addini aiki. Masallatanmu su suka fi ko'ina ƙazanta, masallatanmu su suka fi ko'ina ci baya, masallatanmu su suka fi ko'ina matsi. Mutum ka ga ya zabga uban falo iya ganinka, amma zai je yana sallah a matsatsen masallaci a unguwarsu. Ba zai iya siyan gidajen gurin ya buɗe masallacin ya gina shi ba. Babu, ba ma son yau Allah hidima. Mutum yana hawa motoci na miliyoyin kuɗi, amma masallacin unguwarsu abin da yake buƙata a wata bai fi ya sha man naira 30,000 ko 40,000 ba, amma wallahi bai zai iya bayarwa ba. Allah ce ha antum, ga kunan, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ku zo ku ciyar da wa addinin Allah. Faminkum man yabkhal, daga cikin ku akwai masu ruwa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, wanda ya ruwa yana yi wa kansa ruwa ne. Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara, Allah shi mawadaci ne, ku kuma ku ne talakawa. Allah ya ce shi mawadaci ne, ku ne talakawa. Wallahi mu daina barin masallatanmu da wuraren addininmu da makarantunmu suna cikin rayuwa na talauci, bara, ai ta roƙo, ai ta roƙo. Kuma abin da zai baka tausayi shine galibin masu taimako a masallatan nan namu zaga 'yan naira 5, 'yan naira 10, 'yan 20, 'yan 30, 'yan 100 ne. Da yawa ka tambayi 'yan agaji masu tara taimako a masallatayya na juma'a, wallahi za su gaya ma majoritin taimakon da suke tarawa a waɗannan masallatan wallahi naira 20, naira 10 ne. Wani banki ma an kai masa 20, 10 10 nan, koran kuɗin ya ce shi ba za su karɓa ba. Amma su ne abin da ake bawa Allah. Ina masu halinmu, ina masu kuɗinmu, ina masu wadata daga cikinmu? Yanzu har yanzu ba mu yi waye wanda za mu hana roƙo da bara a masallatanmu ba. Duka duka bil ɗin masallacin unguwarku nawa ne? Ka sa a yi maka bil ɗin, ka ce a baka akawun ɗin masallaci, ka tura kuɗin ga baki ɗaya, ka ce ba sai an nemi taimakon wani ba. Wanda yake da ra'ayi a raɗin kansa ya zo ya sa akwatin masallaci.
Amma wannan hali da muke ciki na rashin taimakon addini, na rashin taimakon masallatanmu, na rashin taimakon da'awarmu, wallahi tallahi muna da ci baya. Yanzu ku duba cikin abin da muke rayuwa a ƙasar nan yadda za ku gane cewa wallahi muna da sauran gyara a cikin al'amuranmu. Duk wani abu na addini malam yana cikin ƙasƙanci, yana cikin ci baya. Wannan abu yana da baƙin ciki da bacin rai. Mutane sun himmata da gina duniyarsu, mutane sun himmata da gina me za su hau, me za su gina a gida su zauna, me za su yi kaza. Amma addinin Allah ko in kula, an bar shi a hannun waɗanda suke ba su da hali, ba su da iko, talakawa, miskinai, mabukata. Ha? Galiban yanzu bari in gaya muku wani lissafi ku gani, ku je ku yi calculation. Wallahi galiban masallatanmu a Najeriya, majority mafi rinjayen masallatanmu, wallahi limaman ba su da albashi. Na'am, aikin Allah suke, an yadda aikin Allah suke yi, amma akwai laifi mutum yana yin aikin Allah kun taimaka mai? Yanzu kowa ya tafi kasuwa, kowa ya tafi ofis ɗinsa, kowa ya tafi hidindiminsa a cikin ku, amma limami ya fito muku da asuba, ya fito muku da azahar, ya fito muku da la'asar, liman ya fito da magariba, ya fito da isha'i. Wani limamin shi zai riga kowa zuwa, kuma sai kowa ya tafi ya rufe masallacin. Wallahi a ƙasar nan akwai masallatan da liman ɗin yake kiran sallah kuma ya tada iƙama ya yi limanci. Yanzu wannan mutumin da ya baku wannan lokacin, ku tafi kasuwanninku, ku tafi hidindimunku na neman kuɗi, yanzu bai cancanta ku ware masa wani abu da za ku rinka bashi ya rinka rufa iyalinsa asiri ba? Yanzu al'umma musulmi yanzu a haka za mu rayu, musamman mu yanzu 'yan ƙasashen Afirka ɗin nan, a haka ya kamata mu rayu. Sannan kuma idan liman bai zo ba, a zo a yi ta tsaki a masallaci. In bai zo da wuri ba ya makara, a yi ta tsaki ana cewa dan me zai makara, ko 'yan kwamiti su zo su zaunar da shi, sai ka ce suna biyan sa kuɗi, ko taro ba sa biyan sa. A zo ana tsawata masa ko ana masa magana saboda ko ya makara ko ya yi latti bai zo ba. Wani ma daga sahun baya zai ce a tada sallah kawai, ba za a jira liman ɗin ba. Amma fa ba wanda yake bashi kokobo. Liman ɗin nan fa yana da iyali, liman ɗin nan yana da mata, liman ɗin nan yana da 'ya'ya, liman ɗin nan yana da riga, yana so ya saka riga, liman yana so shi ma ya ci nama ya ji daɗi, yana so ya karya ƙashi, liman ɗin nan yana so ya ji zaƙi a bakinsa, liman ɗin nan yana so ya hau abun hawa shi ma, liman ɗin nan shi ma yana so ya ga yana da gida mai ɗan kyau inda zai rufa kansa asiri, liman ɗin nan yana da 'ya'ya da zai aurar da su 'yan mata, liman ɗin nan yana da 'ya'ya da suke makaranta a jami'a, liman ɗin nan yana da ƙananan yara da ba su da lafiya, liman ɗin nan yana da iyalinsa da take cikin yanayin haihuwa, liman ɗin nan yana cikin kaza. Liman shi ma fa mabukaci ne, liman fa shi ma ɗan adam ne. Amma me yasa yau wannan al'ummar ba su fiye kula da jagororin addinin su ba? Sai an ga limami ya canja riga ko ya canja mota ko yana fentin gida, sai a kama mitin a kansa, wai ina liman yake samun kuɗi ne, wallahi sai an bincike shi. Saboda ba ku da kishi, saboda kuna da baƙin ciki, saboda kuna da damuwa. Ku kullum burinku a rayuwarku shine kada shugabanku ko jagoranku ya samu rufin asiri, kada ya samu ɗaukaka, kada ya samu ci gaba. Kowa yana jin daɗi ya more, ya canja riga, ya saka rigar da yake so, ya karya ƙashin da ya ga dama, ya hau abun hawan da ya ga dama. Amma banda jagoranka na addini baka so ya yi, kana damuwa. Wani wai limamin su ya zo huɗu ba a masallacin Juma'a, ya hau ya baza shadda haka, sai a ina mutumin ne yake samun kuɗi, ina mutumin ne yake samun kuɗi? Ka ji irin wannan fa tunanin har yanzu ba mu rabu da shi ba. Wai ka ga shugabanka wai a addini, malamin ka wai ya saka riga mai kyau, wai ina yake samun kuɗi? Ina ruwanka? Tunda kai baka ba shi ba, baka masa hanya ba, baka taimake shi ba, to me yasa ka kuma na bincike akan ina yake samun kuɗi? Allah ya ɗoro maka ne, hakki ne akan ka sai ka gane abin da limamin ka, malamin ka yake ci yake sha. Tunda dai kai ka bashi da yunwa ya mutu kuma Allah ya rufa mai asiri, me yana sa ido akan shi? Wani mutum ya taɓa aikawa yana binciken wai limamin su, malamin su, wai me ya sana'ar da yake, an ga baya zuwa kasuwa, an ga baya zuwa kaza. Aka je aka tambayi malamin sai ce aje a gaya musu fashi da makami nake in zo in limanci. Ya ce in kuma ba a yadda ba sai a zo a tambaye ni. Bakin ciki da bacin rai da haushi ne ya dame shi ya faɗi wannan magana. Da haka ya kamata yan uwa mu gyara tunaninmu, wallahi mu taimaki addini. Yanzu ku duba gidajen marayu, manya-manyan jihohin nan da muke da su a Kano da Abuja da Kaduna da Jigawa da Gombe da kaza, jihohi nawa ne suke da manya-manyan gidaje na marayu, Wanda yau idan an yi mutuwa, yaro da ubansa ya mutu bai da galifu, za a kai shi a kula da makarantarsa, a kula da cinsa da shansa da suturarsa ta sallah da ta azumi da ta kaza. Nawa ake da shi? Guda nawa ake da shi? In ana da shi din wa? Wallahi za ka sha mamaki. Wallahi inda za ka yi wannan binciken za ka sha mamaki. Amma ka bincika mutane nawa ne a cikin yan uwanmu suke mutuwa. Wani ya faɗi ya yi haɗari unexpected, ya faɗi ya mutu. Wani ciwon suga ya kashe shi, wani hawan jini ne ya buga masa da daddare ya mutu, wani zuwa aka yi aka kashe shi, wani sace shi aka yi, wani mota ce ta buge shi, wani rami ya faɗa, wani yana kwance kurin ya mutu, wani jinya ya mutu. Malam, mutane suna ta mutuwa suna barin 'ya'ya da mata, malam, ba mai kulawa da su. Malam, yau matan da mazajensu suka mutu suka tafi suka bar su, wallahi ba za su irgu ba. Malam, yau 'ya'ya marayu waɗanda aka tafi aka bar su, malam, ba za su lissafo ba. Amma wani yana nan yana tara kuɗi, bai san iya adadin abin da ya tara ba. Abin tausayi, bai tara kwanakin da zai cinye wannan kuɗin da yake tarawa ba. Yana barin 'ya'yan marayu a kusa da shi suna wulaƙanta, yana barin addininsa yana tuzarta, baya iya cire kwabansa ya yi wa addinin Allah aiki. Duk ayoyin da aka ce a yi wa addinin Allah hidima baya yi. To alamar dattin zuciya, rashin kyawun zuciya shine kyamatar yi wa Allah hidima, yi wa addinin Allah hidima. Da haka ya ku yan uwana musulmi, daga masu mulkinmu da masu sarautarmu da masu kuɗinmu da injiniyoyinmu da wane ne wane ne ɗinmu da ma'aikatanmu, duk kowa ya kamata ya zama yana da wani abin da yake ba wa addininsa na taimako. Yanzu ka tambayi kanka, masallacin unguwarku duk wata nawa kake bayarwa? Amma ka tambayi makocinka Kirista, a cocinsa duk sati in ya je Lahadi, su ba wata wata suke bayarwa ba. Kai yanzu wa'azi ake maka, ake cewa wai a wata nawa zaka ba masallacinka, baka bayarwa. Amma kullum kana zuwa kana sallah a masallacin unguwarku, zaka ga da wutar lantarki. Kar ka manta wutar lantarkin nan biya ake yi. Kar ka manta injin da ake tayarwa, diesel ɗin da ake biya ake yi. Wani ne yake cire kuɗinsa yake bayarwa, mai san Allah. Kai kuma da yake duniyar ka ce a gabanka, ba ka iya cirewa ka bayar. Za ka zo ka mutu a banza, abin da ka tara ya ƙare a banza, yaranka su cinye a banza, wasu su aure matarka a banza, su cinye duk abin da ka zo ka tara ka tafi. Kuma baka gina gida ba a lahirarka ba, baka yi komai da zai amfane ka ba. Wallahi galiban duk mutanen da ba sa yi wa Allah hidima, ba sa yi wa addinin hidima, wallahi da bakin ciki suke mutuwa da kuma ciza yatsa da bacin rai. Kuma 'ya'yan wannan zamani, in dai su ne kace za ka tara wa kuɗi, ka tara wa kanka bakin ciki da bacin rai. Kai babanka nawa ya mutu ya bar maka? Waye ya ce ka je ka ƙi ka yi wa Allah hidima, ka ƙi ka taimaki iyayenka, ka ƙi ka taimaki al'ummarka, ka ƙi ka taimaki jama'arka, wai ka je wai kana tara 'ya'ya kuɗi? Wa ya gaya maka wannan? Akwai rashin hankalin da ya wuce mutum ya ƙi ya gina lahirarsa, wai yana gina wai rayuwar 'ya'yansa. 'Ya'yan wannan zamanin da in ka mutu wata ɗaya sun manta kabarinka. 'Ya'yan wannan zamanin da ba sa iya zuwa su kai maka ziyara duk juma'a a kabarinka su yi maka addu'a Allah ya ji kan babanmu. 'Ya'yan wannan zamanin da da ka mutu sun yi aure, sun gina gidaje, sun manta da kai, ana ta dukanka a kabari, kai kana nan baka sani ba, kana shirme. Wallahi ku tsaya ku yi wa Allah hidima. Ina magana ne akan hidimar addini. Ku tsaya ku yi wa Allah hidima. Yana daga cikin kyawun zuciyar musulmi shine ya zama yana yi wa addinin Allah, yana yi wa addinin Allah hidima. Amma in ba ka ba, wallahi za ka shiga damuwa da bakin ciki. Yanzu akwai mutumin da jinya yayi, rashin lafiya yayi, ciwo ne ya kama shi, aka yi ta kai shi asibitoci, ana kashe kuɗi, ya ki warkewa. Wala 'ya'yansa ne suka yi mitin suka ce ya kamata a ja kunnen babansu, yawan fita asibitin nan da yake yayi yawa, saboda kar ya cinye musu kuɗinsu na gado. Ka duba wannan tunanin. 'Ya'yan da abin da ya dame su shine kuɗinka, ka maza ka mutu ka bar musu. Baka da aji ɗaya da ka gina, baka da masallaci ɗaya da ka gina, baka da maraya ɗaya da kai take responsibility ɗinsa, ɗaukar nauyinsa gaba ɗaya. Iyayenka ga suna cikin wahala, suna cikin talauci, baka taimaka musu. Yan uwanka, danginka suna cikin matsi, ko a birni ko a ƙauye, suna cikin wahala, baka iya taimakon su. Kana ta tara kuɗi, kana ta tara kuɗi, kana ta tara kuɗi, ina za ka je da kuɗin? Me za ka yi da su? Kai yanzu ba ka fi ƙarfin abin da za ka ci ba? Kai yanzu ba ka fi ƙarfin abin da za ka sha ba? Kai yanzu ba ka fi ƙarfin sutura ba?
Kai yanzu baka fi ƙarfin motar da zaka hau ba, baka fi ƙarfin hular da zaka sa ba, baka fi ƙarfin agogon da zaka ɗaura ba, baka fi ƙarfin wurin zama ba, baka fi ƙarfin, baka fi ƙarfin, baka fi ƙarfin, baka fi ƙarfin kaza ba. To me kake nema da duniya? Kuɗin da kake tarawa a banki, da wanda kake tara a kasuwa, da kadarorin da kake ta yi, gidaje da kake ta ginawa, kamfanoni da kake ta yi, kaza da kake saya na ƙasar waje, komai aka ɗaga kai za ka saya. In an ɗaga fili ka saya, an ɗaga kasuwa ka saya, an ɗaga shago ka saya, ka tara mota, ka tara gidaje a jiha kaza, ina za ka kai su? Kai wa kanka lissafi. To irin wannan kuma guda nawa ka tara wa na lahira? Ko so kake ka tara abin da za ka mutu ka bar mijin matarka ya gada? Da yawan ku masu tunanin ƙin taimakon addinin Allah, wallahi mazajen matanku sai sun fi cin moriyar dukiyanku. In na ce mijin matarka, malam ka san me nake nufi? Abin da nake nufi, idan ka faɗi ka mutu, wannan matar taka ba za ta maka kara ba, billahi azimu tana gama ta kaba wani zai zo ya aure ta. Wanda ya aure ta sai ya fi ka cin daɗi da moriyar dukiyar da ka tara. Da yawa da akwai waɗanda wallahi mazajen matansu sun fi su cin moriyar kuɗin da suka tara. Ka tara kuɗin baka yi wa Allah aiki ba, baka yi wa addinin Allah aiki ba, baka taimaki musulunci ba, baka taimaki mabukata ba. Mijin matarka wanda zai zo ya auri matarka shi zai cinye kuɗin. Ba lalle ma ya bawa 'ya'yanka ba da ka tafi ka bari ƙanana. Ku gyara, Allah ba mu ikon gyarawa. Alamar zuciya mai kyau ita ce zuciyar da take yi wa Allah hidima. Abu na gaba, sannan alama ta zuciya mai ta ƙwarai ta bakwai shine annahu idza dakhala fi salati dhahaba anhu hammuhu wa ghammuhu bid dunya. Mai kyakkyawan zuciya shine wanda da ya shiga sallah, yana shiga sallah, duk wani damuwar duniya, duk wani bakin cikin duniya, duk wani bacin rai na duniya, to yana tafiya ne ga baki ɗaya. Washtadda alaihi khurujuhu minha, wato fitarsa daga sallar sai ji baya so ya gama sallah. Alamar zuciya mai kyau ba ta so a gama sallah. To ina wanda yake zuwa sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, assalamu alaikum, put ya tashi ya tafi. La, hadhi musiba, hadhi musiba, hada min albala. Wallahi wannan musiba ce, wannan kuma bala'i ne. Duk mai sallah da gaggawa, wanda baya sallah a cikin nutsuwa, baya sallah hankali a kwance, babu khushu'i a cikin sallarsa, Allah Allah yake ya maza maza ya gama sallah ya fita ya tafiyarsa, wannan akwai alamar tambaya dangane da imanin shi. Alamar zuciya mai kyau malamai suke ce shine wanda da ya shiga sallah duk sai ji damuwar duniya ta kau, da bacin rai ya kau, kuma baya so ya fita, yana samun raha. Manzo Allah ce arihna biha ya Bilal, kwantar mana da hankali, ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali ya Bilal, ka kira sallah mu shiga mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Manzo Allah idan ya shiga sallah ya fi jin daɗi a rayuwarsa. Ya ce waje alƙurrata aini fi salati, fi salati, ya Ubangiji ka sanya sanyin raina da farin ciki na da jin daɗi na a cikin sallata ya Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, yana Allahu akbar, da ya fara to sai kuma ya ji duk abin da duniya take ta tafi. Mai halar ya ce idza qumta ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya ma fiha, ka kaɗe zuciyarka, ka karkaɗe daga abin da ke cikin duniya, duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Sannan kuma ya zamanto babban burinka a duniya akan Allah ne. An yakuna hammuhu wahidan, burinka gaba ɗaya a duniya abu ɗaya ne. Me burinka? Yaya za ka gamu da Allah lami lafiya? Wannan alamar zuciya mai kyau kenan. Duk buge-bugenka, tun make-makenka, duk abin da kake yi gaba ɗaya, burinka yaya za ka haɗu da Allah lami lafiya. Duk wanda bai damu da yaya zai gamu da Ubangijinsa ba, duk wanda bai damu da yaya zai gamu da Allah ba, duk wanda bai damu da haɗuwarsa da Ubangiji ba, baya tunanin wannan, to wallahi zuciyarsa ba ta da kyau, ba ta da lafiya. Abu na tara, An yakuna ashahha bi waqtihi an yadhhaba dha'ian min ashaddin nasi shuhhan bi mali. Mutum ya zama mai kwaɗayin lokacinsa, ma'ana baya son lokacin sai tafi a banza. Mai zuciya mai kyau baya barin lokacinsa a banza, yana da lokacinsa akwai tsada a gare shi, lokacinsa yana da tsada, yana kwaɗayin lokacinsa sama da mutumin da yake da muguwar rowa da kuɗin shi. Jama'a, lokaci yana da muhimmanci, shi yasa Allah ce wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da zamani, Allah ya rantsuwa da lokaci. Lalle ɗan adam yana cikin hasara, banda wanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau, suka yi wasiya da ainihin wato gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri. Lilladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Tunda Allah ya rantse da lokaci, to ya kamata ka san fa akan lokaci kake. Dan uwana, yau tun yaushe aka haife ka? Ka tuna mutum nawa ne irin ka aka binne ya mutu, sa'anninka nawa suka mutu lokacin su ya ƙare, yayyanka nawa suka mutu lokacin su ya ƙare, iyayenka nawa suka mutu lokacin su ya ƙare, ƙannanka nawa suka mutu lokacin su ya ƙare, mata irin naka nawa suka mutu lokacin su ya ƙare, irinka irinka sa'anninka nawa ka binne a kabari lokacin su ya ƙare, amma har yanzu baka wasu ba. Mutum ya zo ya zauna yana ɓata lokacinsa, ka yi ni guda baka yi wa Allah aiki ba, kai ba zikiri ba, kai ba salati ba, kai ba aikin alkhairi ba, kai ba mutum gaba ɗaya yinin sa ya ƙare, ya lissafa ya ga me yayi wa addinin Allah, me yayi wa kansa tanadi na lahira, ya ga bai komai ba. Wallahi hadi khasara, wallahi wannan asara ce, wallahi wannan taɓewa ne, wallahi wannan musiba ne, wallahi yan uwana wannan bala'i ne, wannan tashin hankali ne. Sannan abu na goma, mutum ya mai da hankali dangane da gyara aikinsa kuma da damuwa da Allah ya karɓi aikinsa sama da yawan yin aikin ma. Ma'ana ka fi damuwa da in ka yi a karɓa, ba wai ka fi damuwa da yin aikin ba. Ma'ana akwai waɗanda Allah ya hore musu suna iya yin aikin, za su yi aikin kuma amma aikin Allah baya karɓa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Akwai mutanen da za su je kiyama su tarar daga aiki, sun yi aiki a zahiri, amma wallahi aikin nasu ya zama ƙura, yanda ka san ƙura mai tashi, watsatsiyar ƙura wallahi. Ja'alnahu haba'an mansura. Akwai wanda kuma aikin ba sa yi. Malamai suna faɗa suna cewa daidai addu'a da kake gani a cikin mutane, akwai wanda wallahi malam an haramta masa yaya zai ya samu damar da zai zo ya roƙi Allah ya yi addu'a, wallahi an haramta mai. Sai dai ya ga wani yana addu'a, amma shi baya iya ɗaga hannu ya addu'a. Gani yake yi yin addu'a wai a kira misalin a ɗaga hannu a yi addu'a, a kira wani, ai a kira Allah, wannan wahala ne, wallahi baya iya yin addu'a. Ku gyara ayyukanku, mutum ya ƙoƙari ya gyara aikinsa bil ikhlas, wato da sa Allah a ciki, wa tawadu, da tawadu'i da ƙanƙan da kai. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Sannan an-nasiha wal mutaba'a wal ihsan, nasiha da mutaba'a da kyautatawa, wannan abu ne mai kyau. Abu na 11, sannan kuma kada mutum ya taɓa kyaman sunnan manzon Allah, adamu al'anafa min sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallama. Duk inda sunnar Manzon Allah take, kaga kana mata biyayya, kana mata da'a. Allah ya ce mu bi shi, mu bi manzansa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Bai dace ba ga mumini namiji ko mumina mace, idan Allah da manzon Allah suka yanke hukunci akan wani abu, ya zama suna da wani zaɓi a cikin lamarinsu bayan zaɓin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku so Allah, ku so manzon Allah sallallahu alaihi. Duk wani addini da ka sani Ya zama annabi ne ya koyar da shi. Duk abin da ba manzon Allah ne ya koyar da shi ba, ba shi da dalili ingantacce a shari'a, to ka guji wannan aikin, ko da ku mutum nawa suka rungume shi. Da yawa daga cikin abubuwa da mutane suna aikatawa a yau, sai ka ga babu aya, babu hadisi, babu maganan malamai magabata na ƙwarai, sahabbai ba san shi ba, tabi'ai ba san shi ba, tabi'at tabi'ai ba san shi ba, duk mutanen ƙwarai na arziki ba san wannan ayyukan ba. Amma mutum yanzu yana bautar da kanshi akan wannan aikin, ba shi da hujja, bai da dalili. Kar ka yadda a ɗora ka akan wata ibada da babu hujja, babu dalili a kanta daga Allah, daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahi kayi aikin banza. Duk mutumin da iwaye gari yana wani aikin da babu hujja, babu dalili akan wannan aikin, wallahi ya yi aikin banza. Manzon Allah ya karantar da mu abubuwa masu tarin yawa da ya kamata mu koyi da shi, kada mu kyamaci abin da annabi ya koyar, kamar mai tauqiril kabir, hubbil masakin, girmama babban mutum. Duk inda mutum yake da mai shekaru mai girma, to ka girmama shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana cikin alamar imani shine ijlal the shape al-kabir, ka girmama mai furfura, mai shekaru. Duk mutumin da kaga yana da furfura, to ka mutunta shi, ka girmama shi, saboda ya girme ka, yana da shekaru sama da naka. Furfura a fuskar mutum ta shekaru abu ne da yake tabbatar masa da wata falala ta musamman da a girmama shi, girmama manya. Amma yanzu dan Allah 'yan uwana, mu gaya wa kanmu gaskiya, mun yi wa 'ya'yanmu tarbiyyar girmama manya? Mun yi wa kanmu tarbiyyar girmama manya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna, baya cikin mu, man lam yuwaqqir kabirana, baya girmama babban mu, wa ya'rif haqqa saghirina, bai san hakkin ainihin wato ƙaramin yaro ba. A shari'a dole ka kula da babba, ka ba shi girmansa, sannan yaro ka tsare masa hakkinsa, kar ka cutar da shi, shi ma kar ka ce yaro ne ka shiga hakkinsa. Daga cikin kurakuran da muke aikatawa a yau, ko yanzu a gida za ka ga abin mamaki, akwai yaya yana da ƙanne 3, 4, 5, 6, 7. A gaban uwarsu da ubansu ƙannan nan za su zo su ci mutuncin babban yayansu. Wallahi iyayen ba za su yi magana ba. Ni na san lokacin da mun yi rayuwa, ba da shekaru da yawa, amma wallahi na san a iyayen shekarun da Allah ya bani, na san lokacin da wallahi iyaye ba sa bari yaro a gida ya kira sunan yayansa, sai dai ce yayawa ne. Yau ina wannan tarbiyyar ta cewa yayawa ne? Har yanzu a cikin ku masu saurare na, da wanda kuke ji na, da wanda za ku ji nan gaba, akwai wanda wallahi yanzu duk shekarunka a gida baka iya kiran sunan yayanka, sai dai ka ce yayawa ne. Yau ina wannan tarbiyyar? 'Ya'yan 1990 kaza ko 'ya'yan 2000 and kaza suna da wannan tarbiyyar? Yara kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Malam yaro zaka ga ya sa yayansa a gaba yana nuna masa yatsa, ya zage shi, ya ci mutuncinsa, kuma a gaban iyaye wallahi ba za su yi magana ba. Wallahi kun kashe gidanku. Duk uba ko uwar da suka bari ƙaramin yaro ko ƙani yake wulaƙanta yarsa ko yake wulaƙanta yayansa, to ku sani shi ma haka zai taso a gidan nan, ƙannansa su tozarta su wulaƙanta shi. Kuma duk gidan da za ku ga na ƙasa baya girmama na gaba, to su ma iyayen wallahi za a wayi gari a ƙarshe za a zo ba za su girmama su ba. Sai ka buɗe baki a gidanka ka ce ai kaza, ɗanka ya ce bai yi ba, saboda ai kai ma baka kare hakkin yayansa a kan shi ba. Da haka kai ma hakkinka da kake da shi akan ɗan naka ba wanda zai kare maka, saboda baka kula da tarbiyya ta shari'a ba. Mu gyara tarbiyyar gidajenmu. Yau fa gaisuwa fa ƙaramin yaro baya iya gaida babba. Gaisuwa wanda ni da na sani muna yara, wallahi duk inda ka zo ka ga babba, wallahi sai ka ce ina kwana ina wuni. Amma yau ba a iya yi, gaisuwa ma ba a iya ba. To yara ne malam sun tashi a gidajensu ba sa gaida iyayensu. Majority yau da yawa daga cikin 'ya'yanmu a gidaje ba sa waye gari su je su gaida ubansu. Gaisuwa ba a yi. Wallahi akwai yaron da ana ba da labari ubansa ya kwanta ya yi jinya, ba shi da lafiya a asibiti, ya yi ciwo, wallahi ya je dawo yaron nan bai iya buɗe baki ya ce baba ya jikinka ba. Malam akwai 'ya'yan da ba sa zuwa su gaida iyayensu sun kwanta a asibiti, wallahi har yaron har uban ya gama jinya asibiti ɗansa bai je duba shi ba.
Ɗaiɗaiku ne a cikin 'ya'yan suke zuwa su. Akwai yaron da duk kullun yammaci baya fashin fita bol. A lokacin da yake fita bol ɗin nan yake zuwa yana buga ƙwallon nan yana ihu fa, akwai ubansa a kwance a asibiti ranga-ranga zai mutu yau ko gobe. Haka ce kai bara ka je gaida baban ka, ya ce ai zai warke sai dawo. Bai je ba. Kuma ya dawo ka bashi abinci ya ci ya sha, yana kallon ka kana kallon sa, ka mutu kuma ya ci gadon ka. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Ba ganin girma. Yara yau ba sa tausayin iyayensu. Na ƙasa na ƙasa bai tausayin na gaba da shi. A ce ubanka yau tun da kake yake kulawa da kai, yake ɗaukar nauyinka tun kafin ka zo duniya, kana cikin cikin mahaifiyarka, wallahi mahaifinka yake kulawa da kai. Daga ɗaukan cikinka ubanka da uwarka suke kula fa da kai fa. Mahaifiyarka ta wahala, ta je asibiti, ta zubar da yawo, ta ci ƙasa, ta shanshani masayi, ta shanshani abu mai wari, ta kyamaci mai ƙanshi saboda kai. Amma yau gashi an zo haife ka, kai ne kake gaba da ita, kake faɗa da ita, ba ka iya taimakonta. Matarka ta fi cin moriyar dukiyarka sama da mahaifiyar da ta haife ka. Abokananka sun fi more arzikinka da dukiyarka sama da uban da ya haife ka. Ba ka iya yi masa, ubanka ba ka iya yi masa. Za ka tafi aikin umra, za ka tafi aikin hajji, kullum za ka ɗebi matarka da ƙawayenta har da ƙawaye, amma uwarka tana nan tana zaune baka iya taimakonta ba. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Babu ganin girman na gaba. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. Wannan ayoyi ne suke magana akan mu kula da iyayenmu, mu girmama iyayenmu, mutunta iyayenmu. Malam haka iyaye yau suke mutuwa, a je abun ne su a cikin kabari ba su samu hidimar 'ya'yansu ba. Tun da kake kana yaro kana ƙarami babanki yake ma hidima har ya kai ka jami'a, har ka gama jami'a, har ya kai ka kasuwa, har ka shiga kasuwa ka zama babban attajiri. Lokacin da ka samu kuɗin shi kuma tsufa ya kama shi, a lokacin da ya kamata ka taimake shi wallahi baka taimakon sa, ka ma manta da shi. Za ka tafi umra bila adadin baka ɗauki ubanka ka tafi da shi ba. Yana dab da mutuwa, mutuwa tana mai assalamu alaikum, amma wallahi baka iya ɗaukan sa ka kai shi je ka ba ya roki Allah aljanna, ba za ka yi ba. Kuma kai baka iya buɗe baki ka roƙa masa Allah ba shi gidan aljanna ba, baka iya yi, baka iya. To me amfanin arzikin ka baka taimaki iyayenka ba? Me amfanin arzikin ka baka taimaki na kusa da kai ba? Me amfanin dukiyar da kake da shi baka tallafa wa mutane baka agaza musu ba? Yanzu fa abin da ke faruwa yan uwana masu saurare na shine, mutum zai gama wahala da hidima akan 'ya'yansa, cinsu da shansu, makarantarsu da gidan zamansu da wahalhalunsu da ciwonsu da lafiyarsu da komai nasu da zurubtunsu da zirga-zirgansu, inda sauran gata ma har waje ake fidda su, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Amma wallahi akramakallahu za ka zo lokacin da kake buƙatar taimako, ka yi ritaya aiki, ka daina zuwa kasuwa, ko ka samu kariyar dukiya ko na makamancin wannan, kana gida, yaranka sun girma sun samu ayyuka, sun samu kaza, sun samu kaza, wallahi yaranka ba sa iya ɗaukan nauyin ka sai sun yi karo karo. Mitin ake ana karo karo, dan Allah ya za a taimaki babanmu maganin su na ciwon suga ya za a rinka saya masa. Wallahi mutum ɗaya bai zai iya bayarwa ba cikin wannan 'ya'yan da ka mutu a kansu. Ba cewa nake kar a taimaki 'ya'ya ba, amma ina so ku gyara musu tarbiyya. Duk uban kirki yana sa wa 'ya'yansa tausayin shi. Kafin ka mutu ka nuna musu su ji tausayinka, ka koya musu su rinƙa yi maka hidima. Fara ɗora musu kula da biyan kuɗin makarantar ƙannensu tun kana raye, ko da kana da hali. Ka koya musu yi wa 'ya'yan ƙannensu hidima, ba wai sai ka mutu ba. Fara koya musu taimakon ainihin wato 'yan uwanka da danginka. Da yawa a cikin ku akwai wanda 'ya'yan suna da rufin asiri, suna da wadata, amma ba sa koya musu aikin alkhairi. Kuma suna ta kashe wa matansu kuɗi, ko suna kashe wa abokanansu kuɗi, ko suna kashe kuɗi a banza, babu lissafi. Sai ka zo ka gama wahala, ciwo ya zo ya kama ka a ƙarshen rayuwarka, kana da 'ya'ya 5, 6, 7, dukansu suna aiki, mutum ɗaya a cikinsu ba zai iya ɗaukan nauyin kula da gidanka da ɗan abin da zaka ci da inda zaka zauna da kuɗin wutarka da kuɗin ruwanka da kuɗin kaza, kuɗin asibitinka, wallahi ba zai iya ba. Amma fa kai ɗaya ne, kai uban kai ɗaya ne ka ɗauki nauyin 'ya'ya 27, Duk kai ka kai su jami'a, ka ɗauki nauyinsu da hidimarsu, duk kai ka biya musu kuɗin makaranta, duk kai ɗaya ɗin nan duk ka kai su makarantar boko, ka kai su ta addini, ka kai su kai kaza. Amma yanzu girma ya zo maka, shekarunka ya zo, kana dab da mutuwa. Wallahi wai ɗaya a cikin su da yake aiki a banki ko yake aiki a kamfani ko yake da kasuwa, yake da jari, yake kaza, ba zai iya ɗaukan nauyin abin da zai ciyar da kai, da alkaman da zaka ci, da maganin ciwon sugan da zaka sha, da maganin ciwon kafan da za a baka, da kaza da kaza da za a yi maka. Wallahi ba zai iya maka ba, sai sun yi karo karo. Akwai wanda da ma aka zo aka yi mitin din aka ce duk wata za a rinka bada 5,000 5,000, sai ce wallahi ni ba zan bada 5,000 ba, wallahi ba zan bayar ba, 1,500 zan bayar. Ubansa fa za a taimaka kuma yana da hali, amma ya ce ba zai bayar ba. Irin waɗannan 'ya'yan fa su ne ake da soyo sai wanda Allah ya kubutar. Da haka annabi ya koya mana tauqirul kabiri, girmama babba, wa hubbul masakin. Manzon Allah ya koya mana san miskinai. Manzon Allah yuhibbul masakin, yana san masu rauni, yana san miskinai, yana taimaka musu, yana agaza musu. Nana Aisha an ce gidanta a cike yake da miskinai. Nana Zainab an ce da ita mai tsawon hannu ne saboda tana da kyauta kyauta. Zainab binti Jahash duk cikin matan manzon Allah baya ita kyauta da bayarwa. Yau ina matanmu da suke da wadata, suke da rufin asiri, ina alhazawa mata, ina masu rufin asiri, ina wanda kuka mallaki kaza, kuka mallaki kaza, me kuka yi wa Allah? Kun manta ya ku mata, annabi ya ce Allah ya nuna mu wutar jahannama, na ga mafi yawa daga cikin waɗanda suke cikin wutar jahannama nan mata ne. Wani ƙoƙari kika yi don ki sayi kanki daga wutar jahannama, ki fanshi kanki daga wutar jahannama, ki shiga gidan aljanna? Me kika yi ya ke bayar Allah? Ko sharholiya kike, baki da aiki sai kishin banza, baki da aiki sai bakin ciki, baki da aiki sai satar kuɗin miji, baki da aiki sai almubazzaranci, baki da aiki sai bayyana tsiraici, baki da aiki sai kaza sai kaza. Kin manta da kabarinki, kin manta da kwanciya, kin manta da kaza da kaza da kaza. Wani tanadi kika yi? So manzo Allah ya koya mana mu girmama iyayenmu, mu girmama na gabanmu, mu so miskinai, mu rinka yin tawazu, mu ci abinci tare da su, mu yi haƙuri ala hamaqatil juhala, wauta na jahilai. Manzo Allah ya hana mu wannan. Sannan kuma lalle mu daina tsaurin ido ga mai falala da jayayya da musu ga wanda yake mai falala ko mai girma ko mai matsayi. Saboda haka ya koyan uwana, waɗannan abubuwa guda 12 da na ambata su ne alamomi na lafiyar zuciya. In Allah ya so ya da taimakonsa tabaraka wa ta'ala, in mun sake zama na gaba za mu tashi akan alamatu maradil qalbi, alamomi na rashin lafiyan zuciyar ɗan adam. Menene in mutum ya yi to zuciyarsa kawai ba ta da lafiya, ko da ya fi kowa lafiya, ko da bai da hawan jini, ko da bai da ciwon suga, bai da ciwon kaza, bai da kaza, amma in dai yana aikata wannan ayyukan da za mu ambata insha Allah, to wannan yana nuna cewa zuciyarsa ba ta da lafiya, tana buƙatar gyara. Allah ka gyara mana halinmu, Allah ka samu cika da imani, Allah ka cikan iyayenmu, Allah ka gyara mana wannan zukata namu. Da wannan zuciya lafiyayya da ita ne ake samun shiga gidan aljanna. Ya Ubangiji ka samu yan aljanna ne. Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka girmama mu, ka yafe mana, ka yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.